San gwamnati mai ci a yanzu muna zargin tana haɗa baki da ita hukumar zaɓe, muna zargin tana haɗa baki da su 'yan majalisa wajen yin dokoki da suke takure jam'iyyu. Abin ya fito fili an gani. To amma dai mun yi murna da kotunan Najeriya har yanzu muna da fatan alheri a kansu, kuma duka sauran shari'o'inmu da ake yi kullum mu muke cin nasara. Farko dai dama ita jam'iyyar ADC jam'iyya ce ta matasa. Ko lokacin da ana laluban jam'iyya shugabannin adawa za su shiga, yana ɗaya daga cikin abin da suka yi la'akari da shi cewa su nemi jam'iyya ta matasa su haɗu da su, domin tsarin ADC shine kamar wani tsari ne na haɗakar matasa da kuma dattijai na gari. Ko wanda haka kundin tsarin mulki na ita wannan jam'iyya ya ba wa matasa kashi 35 kan duk abin da za su shigo na harkar zaɓe, da kuma ko Allah ya ba mu nasara an kafa gwamnati, su ma matasa za a ba su wannan. So saboda haka shi yasa kake ganin ko ina matasa sun cika headquarter suna siyan wannan form, wanda haka kuma za ga ai akwai dattijawa ma su ma suna zuwa, amma dai matasa sun fi yawa. Gaskiya kusan kashi 50 ne aka cire musu, wanda kuma bayan an riga an fitar da kuɗaɗen ma da za a biya, wannan ofis namu ya ƙara zuwa ya yi roƙo ga shi shugabanci kuma a ƙara ragewa. Bayan an ƙara ragewa kuma matasa aka ce su biya kashi 50 kawai daga cikin wannan kuɗaɗe. Daman jam'iyya ce ta mata da matasa, kamar yadda ga ita shugaban jam'iyyar mata yanzu ta fita daga wannan ofis, duk tare ake yi. Kamar yadda matasa suke da wannan ragi, su ma haka mata suke da shi, amma ƙara rage wa mata su kusan kawai kashi 25 na kuɗaɗen da ake caji da za su biya. To Allah ya sani, tun bayan da aka je babbar kotun koli wacce ake kira kotun Allah ya isa, kowa ya ga lokacin da kotu ta ce abin da aka yi na cire shugabanninmu daga cikin yanar gizo ta ita ma'aikatar zaɓe zalunci ne, kuma kada a huce awa ɗaya ba a mayar ba. To ita babbar kotun ƙasa ita ce take ba da saiti akan komai. Hakikanin gaskiya mun san gwamnati mai ci a yanzu muna zargin tana haɗa baki da ita hukumar zaɓe, muna zargin tana haɗa baki da su 'yan majalisa wajen yin dokoki da suke takure jam'iyyu yadda ba za su iya cika irin abubuwa da aka gindaya ba. Abin ya fito fili an gani. To amma dai mun yi murna da kotunan Najeriya har yanzu muna da fatan alheri a kansu, kuma duka sauran shari'o'inmu da ake yi kullum mu muke cin nasara. Shari'a ma da aka yi sati da ya wuce, ita alƙali sai da ta ce a bata minti 30 ta je ta huta. Ta je ta huta, ta dawo ta ce ta tura shari'a har sai illa masha Allah. To wannan mu a ganinmu muna ganin cewar abubuwan da suka faru a wannan kotu, gaskiyar magana, da ba dan irin yanayin ƙasar da muke ciki ba, da a lokacin za a ba mu nasara. To saboda haka kowa ya kwantar da hankalinsa, duk kotu da ake zuwa in dai an zuba an yi baje ban ƙwarya za ka tarar mu muke da nasara. Saboda haka babu wani dalili da zai sa idan an ci zaɓe a zo a ce an cire ADC a ciki. Dimokuraɗiyya ake yi, kuma muna nan mun san wato haƙƙinmu, idan aka taka haƙƙinmu ba za mu yarda ba. To, a ita haɗakar ADC kamar jirgin Annabi Nuhu ne. Duk wanda ya fita in aka yi ruwan tufana shi ya jawo kansa. Shi ne amsar da za mu bashi.